Yadda ta gabata, ƙirƙiran ƙarya ne suke yi da wannan khalifofi. Mala ya ce, al-ma'akhidhu, abubuwan riƙo, allati wadda ukhidhat an ka riƙa ala hukmi Uthman radiyallahu anhu, akan hukuncin Sayyidina Uthman, Allah ya ƙara mai yarda. Mala ya ce, ujmiluha, zan dunkule su, ma'ana zai yi su dunkule. Bayan na ambace su dunkule, thumma ufassiluha, sannan sai in kuma in rarrabe muku su, insha Allah ta'ala, in Allah ya so maɗaukaki. To ga yanda malam zai jeranto su dunkule. Malam ya ce al-awwal, abu na farko wanda sun ka zargi Sayyidina Uthman da shi, ya kasance abin aibanta Uthman, wanda suke aibanta shi da shi. Sun ka ce tawliyatu aqaribihi, wa Sayyidina Uthman ya jawo dange ne, makusanta ne, ya sa su cikin gwamnatin shi, dangin shi ne kawai a tare da shi. Thaniyan, na biyu, nafiyu Abi Dharri ila Rabza, sun ka ce ai ya kori Abu Zarri al-Ghifari, ya kore shi zuwa ga abin nan garin Rabza. Rabza wuri ne wanda yake da nisan tahiya ta kwana 3 daga Madina. Da Madina in da ka Rabza sai ka yi kwana 3 kakin ka zo can. Kuma yana bisa kan hayya, yana bisa titin Makka. Duka hayya ta garin Makka ce. To Sayyidina Usman ya mayar da abin nan Abu Zarri zuwa ga wannan gari. Tare da cewa za mu ga wani dalili na sa an ka mayar da shi. Saboda akwai matsalar da ta shiga tsakanin shi da Muawiya dangane da fahimtar nassi. Za mu gani shi da fahimta Abu Zarri al-Ghifari babu zancen ajiya, babu zancen kanz. Yau in ka samu abu to ya kamata ya ƙare yau. Ko ka rabe madange ko kuma dai, amma dai ya kwan wannan ka shiga cikin zargi. Ya kawo dalilansa. Abin nan za mu ga abin nan Muawiya ya kai ƙara ta zuwa ga Sayyidina Usman, kaji kaji wa abin da ake ciki. To wannan za mu gani gaba dai maharin komawa shi can wannan gari. A bana uku wanda suke zargin Sayyidina Usman, i'ta'u Marwan, yanda ya baiwa Marwan bin Hakam, dan Hakam, ya bashi mi khumsa ifriqiyya, khumsul khums da mun gani baya. To dan me zai bashi wannan? To su sun shi ma wannan sun zarge shi akai, dan me zai ba su, zai bashi wannan kaso? Ba ya bin bai musu ba. Arrabi'u, aban wanda sun ka zargi Sayyidina Uthman, ihraqul masahif, yanda ya kona qur'anai, wa jama'an nasi, ya tara mutane ala mushafin wahid, akan mushafi guda. Shi ma can gaba za mu gani. Mun fahimta ko? Al-khamis, abana biyar wanda sun ka zarge shi, darbu Ibn Mas'ud, ga ƙarar sun kai. Sun ka ce ya doki, yayi duka ga Abdullah dan Mas'ud hatta futiqat am'a'uhu, wai sai da wai hanzayya ta wai ta tsage, ko hanji wai ta tsage. Wa darbu Ammar bin Yasir, sun ka ce kuma har gashi ya bugi Ammar dan Yasir asa hatta kusirat adla'uhu, wai sai da awaza ta takkare. Da Allah ya tambaye mu, da wanda hanjin sun ka tsage da wanda awaza ta takkare, ya za su ci gaba da rayuwa? To duka wannan daga cikin kadace kadace da suke ta yi ne. A bana shidda, az-ziyadatu fil hima, wai hatta wannan aiki sai da sun ka zargi Sayyidina Uthman. Saboda zamanin Umar, kun sa annabi ya ce li kulli malakin hima wa inna himallahi muharimuha. Kowane sarki yana da gandu. An ce gandu, wasu ba su san gandu ba. Yana da eka, wuri wanda za a ce makiyaya ce tashi. Kowane sarki, ko sarkin Murtawa yana da eka tashi. Kata ya gonar da shike abin nan Shike noma, shike kiyo. To akwai wani hilin da an ka ɗebe saboda irin wannan, sai na Umar ya fitar da shi. Saboda an ka kawo abin nan raƙumma ko abin nan dabbobi, sai a sayya suna a yi ta kiyansu saboda amfanin al'umma. Mun gane ku makiyaya dai. To zamanin Sayyidina Usman an samu yalwa ƙwarai, sai ya ƙara faɗaɗa wurin. To har wannan sun zarge shi akai. Shine az-ziyadatu fil hima, ƙari akan wurin da yayi. As-sabi'u, abin da sun ka zarge shi har yau na bakwai. Abin nan al-itmam as-safari, cikawa. Ma'ana yanzu in kana matahi ba za ka yi ƙasar ba? In ka tafi aikin haji za ka yi ta ƙasar ko? To shi ya ciki. To ciki wanda ya yi, shi ma sun zarge shi a cikin wannan. Dan mi Abubakar bai cike, Umar bai cike ba. Annabi ma ya ƙasar, kai ka ce ka cike. To za mu ga wannan ijtihadin shi da yayi, in ma ya kuskure cikin ijtihadin, tunda shi fahimta shi da an cike ba komai ba ne, to sai mu ɗauki wannan kuskure. To eske wannan kuskure ya halatta kisan shi, ya halatta jini ne? To kuma ta cewa za mu ga fahimtar malumma sun ce shi ƙari abin da yin ƙasaru sunna ce mustahabbiya an so. To mustahabbi ne ba aikata ba, to sai a zarge shi kuma a ce a kashe shi. Ya gani, ya gani, Allah sa mu gane. A bana takwas da sun ga zarge shi, sun ce al-ghiyabu an gazwat Badar, ai yaƙin Badar bai tai ba, ai yaƙin Badar bai tai ba. To shi ko rashin sani ne wannan, ai shi yaƙin Badar ba a zargi kowa ba, kuma tare da cewa annabi ne da kai ne ya ce mai ya zamna. Annabi da kai ne ya ce ka zamna, inna laka ajara rajulun shahida Badar, kai kana da ladan wanda ya halarci Badar, kuma da kason da za a bashi kai ma kana da shi. Saboda ai daidai da matarsa ba ta lahiya, Ruqayyatu ɗaya annabi ce, annabi ce ka tsaka kula da matarka, kai shi yatta. Ai shi yasa kakin ƙara yaƙin Badar Allah ya karɓi rayuwarta. Kaki annabi ma su komo an binne ta. Ta rasu. Da ta rasu an ka aura mai Ummu Amina, Ummu Kulthum. To na akwai abin zargi? Annabi ne ya ce mai zauna ha. To amma kaga sun zarge shi ai bai ta yaƙin Badar ba. Eh, na'am. Wal firaru min ma'arkati yawm Uhud, kuma sun ce ai ranar Uhud sha cikin wanda sun kawo gudu. To da Allah a kaddara ma bayanan su ma duka dai haka ne. To shi da na yo gudu. Allah ta istas'iduna wala taluna ala ahadi wa rasuli yad'ukum fi ukhrakum. Ku tuna lokacin da kun ga juyo a guje, wala taluna ala ahadin, ba kuma ku kusa ku yi wayo akan wani. Wa rasul yad'ukum, annabi yana ta kiran ku, fi ukhrakum, yana gehen ku, yana baya gare ku, yana ta kiran ku, halumma ilayya ibadallah. Kai ba su shin kira, wanda ya nisa baya shin kira. To kuma Allah ya wanke su. Sun yi gudu, amma ya cewa Allah innal ladhina tawallaw minkum yawmal taqal jama'an inna mastazallahum ash-shaytanu bibadi ma kasabu. Allah ya ce wala qad afa Allahu anhum inna Allaha ghafurur rahim. Ko su yi gudu da Allah ya ce ya karɓe, ya gafarta musu, ya rangwamta musu. To mi an naka? A kaddara ma Usman shine shugaban masu gudu. To Allah ya ce ya yi musu. Ana zargin shi. To kuma ga wani rashin hodi har yau. Sun ka ce walgiyabu na goma, sun ka ce walgiyabu an bai'atul Ridwan. Ai da an kai bai'atul Ridwan babu shi nan. Laqad radiyallahu anil mu'minina iz yubayyi'unaka tahta shajara. Sun ce babu Sayyidina Usman. Kaga wannan ma rashin basira ne. Shi Sayyidina Usman ai shine sanadiyan ma ai bai'atul Ridwan. Tunda annabi ya tura shi ne, annabi sun toza su umara. Sai an kawo bakin Hudaybiya. Sai annabi ya ce Sayyidina Usman, ka tai ka ce mu Qurayshawa ga Muhammadu nan sahabbansa ba da niyyar yaki sun to ba za su yi umara ne su koma. Shi na annabi ya tura. Ake shiru yanzu Usman yake to yanzu Usman suke zo. Sai wasu labarai sun fara zawwa ga annabi cewa an kashe Sayyidina Usman. To ai maharin da an ka zamna ƙarshen itacen nan aka yi mubaya'a. Duk sun yarda jini da tsoka za su ba annabi goyon baya a tai a yaƙi wannan da sun kashe Sayyidina Usman. To dan babu shi nan ciki abin zargi ne. Kake ai bai'a yana can Makka. Yalla mu fahimta. To da Allah za a zarge shi? Kaga rashin tawhidi ne wannan.
Alhadiya ashara, abana 11 sun kace lam yaqtul Ubaidallahi bin Umar, ai bai kashe Ubaidullah dan Umar ba, bil Hurmuzan, da ya kashe Hurmuzan, da ya kashe Hurmuzan ai bai hukunci na kisa, bai kashe shi ba. To duk wannan abubuwa ma da ya ce nan dunkule ne, can zai tafsirikin su, zai kawo dalilai. Na'am. الثانية عشرة زيادة الأذان. Sun ce dan me zai ƙara kiran sallah yawmul juma'a, ranar juma'a? Eh, kun san kiran sallah guda ne zamanin annabi ake yi. Kiran sallah guda ne zamanin Umar, Abubakar, abin nan zamanin Abubakar, zamanin Umar, duk kiran sallah guda ne ran juma'a. Yanzu kiran sallah nawa ake yi? Kiran sallah biyu. To Sayyidina Usman ne ya sunnanta shi. In ka zarge shi, ka koma magana annabi. Annabi ya ce alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin al-mahdiyyun. Yana cikin su ko babu cikin su? To dai ya ƙara kiran sallah abin zargi ne. To kuma zamanin Sayyidina Usman, kamar yadda muke muku bayani, al'umma su yawaita musulmi, arab kanuwa ta yawa ga al'umma. Shi yasa an ka kiran sallah na abin nan na farko, sai kuma a ƙara zuwa can bakin kasuwa a ƙara kiran sallah. Idza nudiya lis salati min yawmil jumu'ati fasau ila dhikrillah wa dharul bai'a. Ana tunatar da ku yanzu an haramta kasuwanci, ku ne ku taho. To kun ga ashe dalilin da yasa ya ƙara kiran sallah. Shi yasa sai zan sunna har yanzu. Na'am. الثالثة عشرة نشا uku ko? Na'am, ya ce raddu Uthman al-Hakam, wasu ce al-Hakam, shi wanga Hakam. Annabi ya cire shi daga jagoranci, sai Sayyidina Uthman ya mayar da shi. Kuma za mu gani fa, shi wannan Makka ne yake. Makka ne yake. Ba dan Madina ba ne, balle a ce Sayyidina Usman ya bashi jagoranci ne ya zama da shi ne. Duk za mu gani daga cikin ƙarace-ƙaracen da sun ke taimaka Sayyidina Usman ne. Ya sun ce ai radda Uthman, Usman ya mayar da al-Hakam hakamu akan aiki. Waƙar kuma na fahun Nabi sallallahu alaihi wasallam, kuma alhali annabi ya kore shi, amma shi ya tabbatar da shi. A salisata ashara su ne dai mun karanta ko? To mala ya ce ba su kaɗai ba ne, wa hunaka ashiya'un ukhra, akwai har wasu abubuwa na daban wanda suke kirkire kirkire na ƙarya. Sai mala ya ce ka qaulihim, kamar zansan su da suke yi, sun ce innahu, ai shi Sayyidina Usman sa'ida ila darajati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fil minbari, ai ya taka daraja annabi akan minbari. Kun san minbarin annabi yana da matakala uku, ɗaya, biyu, uku. To annabi yana hawa matakalan nan na uku yayi khutba. To sun ka ce shi ma Usman da ya taho ta hayi hayi tsololuwa, wai matsayin annabi ya hau. Sun ka ce fa kana annabi sallallahu alaihi wasallam ya khutuba ala darajati thalitha, ai annabi yana yin khutba ne akan waccan daraja ta uku, mataki na uku, abin nan matakala ta uku. Falamma ja Abubakar, shi Abubakar da ya zo nazala ila saniya, saboda tawadu ya sabka ya komo ta biyu, saboda bai sai ya kai ne ga annabi. Gaji fa. Eh, sun ga ce kun falamma walamma ja Umar, shi ma Umar lokacin da ya zo nazala ila al-ula, shi ko ya ga bai ya kai da Abubakar, sai ya komo ina, ya komo ta ƙasa. To zo a kaddara misali, to shi sai na Usman ya to ina da shi, shi bar hawan minbari, shi tsaya ƙasa. To sunna ce, me ya kamata shi kenan? To tsaya da shi inda Abubakar ya tsaya ko inda Umar ko inda Annabi ya tsaya? In tambaye mu, ina kamata ya tsaya kai? Duk inda ya tsaya ai bai kamata a zarge shi ba ko? Tunda in ya tsaya wurin Umar sai a ce Umar shi ma sunna ce, ya bi sunna dan uwansa. In mata Abubakar ya tsaya sai a ce ya sunna Abubakar. To iya haye wajen sunnan mai gida gaba ɗaya. Ai to ya kai Sidratul Muntaha, bai kamata a zarge shi ba. Ya gani ko? To zan za mu ga tafsila cikin wannan abin nan. Mala ya ce wa haka za istamarra al'amru, haka kun ga Usman da haye wannan abin nan daraja ta uku, matakala ta uku, al'amari ya ci gaba ila yaumina hadha, har yau da muke. Wa qalu, to kuma ga wani zance haro. Wa qalu kadhalika, har yanzu sun ce kana Umar, ai Umar ya kasance ya darabu, yana bugun mutane bidurrati, da durra. Durra nan da ni shiga ɗazu ne kama wani abin bugu na dai na mutane. Baka cewa da ya sanda. Kamar wani ɗan tsawa tsawa haka.
Wani abu na dai wanda Umar yake ladabtar da mutane in sun kai laihi. To sun ka ce shi Umar yana bugun mutane bidurrati, amma fasara shi sai kasance huwa ya daribu bisaudi, sai yana bugun mutane da bulala. Wai dan me zai bugun mutane da bulala? Duka rashin tawadi ne ko? Wa qalu, kuma har sun ka ci gaba sun ka ce aza abin nan Abu Darda'i ya cutar da Abu Darda'i, kuma shi Abu Darda'i min ashabin Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya cutar da shi ƙwarai. Wa Usman ya cutar da shi. Kai mala ya ce wa ghairuha, da wani wannan ƙarya kenan, da wata ƙarya wadda ma ba wannan ba, shine wa ghairuha, da waninta, min al-umur, na al'amura, allati wadda aksaruha kadhibun, mafiya yawan ta mala ya ce duk ƙarya ce, ala Uthman, akan sayyidina Uthman radiyallahu tabaraka wa ta'ala anhu, Allah wanda albarka ta ɗaukaka ta su yawa, Allah shi ƙara mai yarda. Mala ya ce to nan mala ya mana su dunkule, yanzu ne zai fara dan tafsilat cikin su. Mala ya ce wa tafsilu hadha al-umuri, a tafsili wannan al'amura, fi ma ya'ti, na abin da zai zo. Mala ya ce al-ma'akhadhu al-awwal, kama shi da sun kai da laihi na farko, shine sun ka ce mi wallahi qa rabahu ko ya jagorantar da dangi ne, su ne a cikin abin nan mulkin shi. To sai mala ya tambaya ya ce man aqaribu Uthman, su dangin Uthman wasu wane? Allazina wanda wallahu radiyallahu anhu, wanda Allah ya ƙara mai yarda Uthman ya jibintar da su, su wane? Kenan ga amsa. Yace aqaribu Uthman, su hama kusantan sayyidina Uthman, allazina waɗanda wallahum radiyallahu tabaraka wa ta'ala anhu, wanda Allah shi ƙara mai yarda ya jibintar da su, ga sunan ho su biyar. Abin na awwaluhum, na harko, Muawiya, shi dai Muawiya. Na biyu Abdullah bin Sa'ad bin Abi Sarh, ai mun ta ganin bayanan su ko suna da cikin komandodi. Salisu, abin na salisu, na uku, Al-Walid bin Utba, Walid dan Utba. Ar-rabi'u, na huɗu, Sa'id bin al-As, Sa'id dan Asi. Al-khamisu, na biyar, Abdullah bin Amir, shine Abdullah dan Amir. Mala ya ce haula'i khamsatun, wannan mutum biyar, wallahu Uthman, tabbas Uthman ya jibintar da su, ya jagorantar da su akan mi, akan aiki. Wahum min aqaribihi, kuma su suna daga cikin dange ne. Mala ya ce wa haza, wannan ha fi za'amihim, akan riya wasu, mab'anun alaihi, wai kamar suka ne zuwa ga Usman, wato da ya jibintar da waɗanga su da riya wasu kamar su suka ne, sun kai hari na ga sayyidina Usman, saboda me? Ya jibintar da su aka aiki. Mala ya ce fallanzur ila baqi, to mu yi dubi, mala ya ce, zuwa ga ragowar ma'aikatan sayyidina Usman. Yanzu cikin gwamnati ai akwai ma'aikata ko wanda ake sayyawa, wane gari kaza shine gwamna, wane gari kaza shine mayor, wane misali ko wane difte ne, wane kaza, wane kaza, wane kaza, ai suna da yawa. To yanzu cikin gwamnati dai ya sa mutum biyar wanda dangin shi ne, biyar kawai, ragowar duk ba dangin shi ba ne, ya kamata a zarge shi? To shi ne malai ya ce yanzu mu komo, fallan zur, mu tsaya mu yi dubi, ila baki, zuwa ga ragowar ma'aikatan shi. Wilati Uthman radiyallahu anhu, ma'aikatan sayyidina Uthman, mu tsaya mu dibe su. Na farko wanda ba babu shi daga cikin dangi ne na jini, Abu Musa al-Ash'ari, mun san dai Abu Musa al-Ash'ari. Na biyu Qaqa bin Amr, akwai Qaqa da Amr. Na uku akwai Jabir al-Muzanniyu. Na huɗu akwai Habib bin Maslama. Na biyar akwai Abdurrahman bin Khalid bin Walid. Na shidda akwai Abul A'wari As-Sulami. Na bakwai akwai Hakim bin Salam bin Salama. Na takwas akwai Ash'ath bin Qais.
Na tara akwai Jarir bin Abdullahi al-Bajali. Wannan sahabi ne shi ma mai tarihi. Shine sahabin da duk in annabi ya gane sai ya dariya, sai an ga haƙura annabi. Eh, lokacin nan an taɓa abin nan kacici kacici aka aza buhun haci na ko yana na. Duk wanda ya faɗi wannan sahabi shine wanda ya annabi da ya annabi ya gane sai ya dariya, sai an ga haƙura annabi. Eh, sun ce doki ma abba ya hawa doki ba ya hawa doki ba. To akwai shi. Kun ga sha cikin komandodi an mun gani baya. Na gaba akwai Utaybatu bin Nahas da kuma Malik bin Habib da kuma Nusair bin Ajali abin nan Ajaliyu. Akwai As-Sa'ib bin Al-Aqra, akwai Sa'id bin Qais, akwai Salman bin Rabi'a, akwai Khunais bin Khabish. Kaga mutum 15. Wannan mutum 15 ha duk suna daga cikin ma'aikatansa, kuma ba dangin shi ba ne. To shine malai ya ce haula'i, kun ga waɗanga da mun ka jeranto muku, hum wilatu Usman radiyallahu anhu, su ne jagorori, su ne ma'aikata wanda Sayyidina Usman ya jagorantar da su aka aiki. Malai ya ce da Allah wa bi nazaratin sari'a, Allah idan mun kai dubi na gaugawa, ka tsaya ka diba da gaugawa ka gano waɗanda da an ka jeranto maka su 20 ko ba haka ba dangin shi. Yace kaga na shidu za mu samu anna adadar wulati, a adadin jagorori wanda ya jagoranta min aqaribi Usman, daga cikin dangin Sayyidina Usman, aqallu bi kathirin min ghairihim, kadan ne da yawa daga wanda ba su ba. Da su da waɗancan yawa sun yawa, sun kilinka su gida uku. Ka gani. To mala ya ce wa bi khasatin, kamar ka ce bar ma wannan kawai. Wa bi khasatin, kamar keɓance ko kamar yanzu ka ce bari ma kawai, iza alimna, da a ce mun sani, ko iza alima, idan mun ka san annan nabi sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam kai ne kana yuwalli, ya kasance yana jibintar da Bani Umayya, yana jibintar da Bani Umayya aksar min gairim, hiya da wanda ba su ba. Su waɗanga dangin Sayyidina Usman, shi Sayyidina Usman yana cikin Bani Umayya. To kuma daga cikin ma'aikata annabi Banu Umayya sun yawa. Yace bar ma kawai inda mun san da annabi ma da kai ne ya kasance yana jagorantar da Bani Umayya, to ai ma da ba sai an kai ba, ko ba haka ba, da ba sai an zama wahal da kai ba. To annabi ma gashi ya jagorantar da Bani Umayya, ashe dan Usman yayi ba laihi ba ne. To ina dalilin malam na faɗin haka, na cewa annabi ya kasance wanda ya jagorantarwa aka aiki su ne Banu Umayya da wanda ba su ba. Qala Shaykhul Islam bin Taymiyya rahimahullah, Shaykhul Islam Ibn Taymiyya Allah shi mai rahama ya ce la na'rifu qabilatan, ba mu san wata kabila ba, min qaba'il Quraysh, daga cikin kabilolin Qurayshawa, fiha wanda cikin su za a samun ammalun ma'aikata li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ma'aikata na annabi, aksara min Bani Umayya, hiya daga cikin Bani Umayya ba samu ba ma'aikatan da suke da yawa kamar Bani Umayya. Li'annahum, saboda su Banu Umayya kanu sun kasance kasiri na suna da yawa cikin sahabbai. Wa fihim, cikin su kuma sharafun, akwai matsayi, akwai daraja cikin su, akwai daraja ƙwarai. Wasu udatun, da kuma dokaka, da dokaka, madokaka a cikin su ƙwarai. Shi yasa annabi yake jagorantar da su. Mala ya ce wal wilatu alladhina wallahum annabi sallallahu alaihi wasallam, jagorori waɗanda annabi ya jagorantar da su, wasta'malahum, kuma ya ba su aiki, ko ne an ce kai ne ma'aikaci wuri kaza, kai ne jagora wuri kaza, min Bani Umayya, daga cikin Banu Umayya, hum, ga su malam zai jeranto mana. Hum, mala ya ce suna akwai Attab bin Usaid, akwai Abu Sufyan bin Harbin, sarki yaki Abu Sufyan shi dai wanda duka ya goki ga da an ka tayi, kaga lokacin bai musulunci shine jagora ɓangaren mushrikai, kuma surukin annabi ne, baban Ummu Habiba ne. Ga surukin annabi kuma shi na ga annabi kuma, amma gashi Allah ya kaddare shi ga musulunci, ya gani.
Kuma duka dange ne, duka dange ne. Mun gane ko? Akwai Khalid bin Sa'id, akwai Uthman bin Sa'id, akwai Aban bin Sa'id. Mala ya ce haula ya khamsatun, wannan mutum biyar, ka adadin ladhi wallahu Uthman, ka kamar mutum biyar kenan da Uthman ya jagoranta suwa, biyar da biyar kenan. Mala ya ce summa yuqalu ba'da zalika, sannan ma za mu faɗa bayan wannan, mu karanta da su cewa inna haula il wulad, waɗanga jagorori, lam yatawallaw kulluhum fi waqtin wahida, ba wai su yi jagoranci mana lokaci guda ba, ba wai Sayyidina Usman lokaci guda ne ya jawo su duka jagorori ne, a ce mutum biyar cikin dangi ne duka suna ta aiki, ba lokaci guda ba ne. Bal malati ka bari, kana Uthman radiyallahu anhu, Usman Allah ya ƙara mai yarda ya kasance, qad wadla al-Walid bin Utba, ya jibintar da Walid dan Utba ya bashi aiki, summa nazalahu, daga baya sai sabke shi. Eh? Na'am, summa azalahu, sai sabke shi, fatawalla makanahu, sai jibinta wurinsa Sa'id bin al-Asi, sai Sa'id na Asi ke ne mai gurbinsa. Falam yakunu khamsatan fi waqtin wahidin, malace mutum bai kinan ba wai lokaci guda ba ne sun kai jagoranci. In wani yana sama, in wani dalili yasa an sabke sai a sa wani gurbin shi, haka ne an kai. Wa aidan malace har yanzu dai mu sani, lam yutawaffa Usman, ba a karɓi rayuwar Sayyidina Usman ba, illa wa qad azala, fati wannan ma lokaci ya sabkar da Sa'id bin al-As, ya sabke Sa'id bin al-As. Da Allah ya karɓi rayuwar Sayyidina Usman babu Sa'id bisa jagoranci. Mun fahimta ko? Fa inda ma tuwaffi Uthman, musani lokacin da Allah ya karɓi rayuwar Uthman, lam yakun min bani Umayyata min alwilati, bas kasance ba wanda akwai daga cikin Banu Umayya daga cikin jagorori illa salasatun, face mutu uku ne. Mutu uku ne. Wahum gasu Muawiya, Abdullah bin Sa'id bin Abi Sarh, Abdullah bin Amir bin Quraizin faqat, su ne kawai a bisa jagoranci. To mala ya ce wa hunaka amrun yajibu at-tanbihu ilayhi. Mala ya ce nan akwai abu abin da ya wazan wajibi mu halkar akan shi, dole mu yi tambihi akan shi, saboda an ka bar shi don kula akwai matsala. Mala ya ce akwai abin da dole sai mu yi tambihi akan shi, ya zan wajibi ma. Gashi ya ce huwa wa huwa, shi al'amuran shine mu sani anna Uthman huwa bin Affan azala al-Walid bin Utuba, ya sabke Walid dan Utuba, wa Sa'id bin al-Asi, da Sa'id dan Asi min al-Kufa, ya sabke su ne wajen garin Kufa. Kufa ne suke, ya sabke su. Mala ya ce wal Kufa, ya ko Kufa in ba ka santa ba kai da kake zargin Sayyidina Usman ya sabke waɗancan, misali ya jagorantar da waɗance ne ya sabke misali. Yace wal Kufa, ita Kufa allati ita ce wadda azala minha Umar al-Faruq, Umar Faruq da kai ne ya taba sabkewa Sa'ad bin Abi Waqqas, da shi a can gwamna, sai Umar ya sabke shi. To wa Sa'ad bin Abi Waqqas ne ɗaya daga cikin mutum 10 da aka musu albishiri da aljanna, ɗaya daga cikin mutum shidda na wanda Umar ya ce cikin su, cikin ku ku ne za ku zaɓen jagora. To can da Kufa yake Umar ya sabke shi, ka san dai akwai dalilin da yasa. Lalle Kufa ta akwai dalilin da yasa ake sabke mutane, ake sauke mutum daga gwamna, shina gwamna a ce an sabke shi, an kaiwa ne, akwai dalilai masu yawa. Mala ya ce al-Kufatu wa azala ibn Mas'ud, afwan, har yanzu dai Umar wannan lokaci nashi ya sauke Abdullah dan Mas'ud can. Mun fahimta, Abdullah bin Mas'ud har Umar ya sauke shi. To zamanin Usman shi ko wa azala Usman minha Aba Musa, Abu Musa al-Ash'ari kenan. Zamanin Sayyidina Usman, Abu Musa al-Ash'ari yana gwamnati ya sauke shi kenan, an ka canza shi da wani.
Wal Walid da kuma Al Walid wa ghayruhuma da wasunsu. Kenan an sha samu canje-canje can Kufa. To lalle Kufa tanku abinci tana da matsala. Ya da an kai gwamna da nan dibi lokaci an canza shi an ka wani. Da mu gani. Mina na sa haka su mutanen Kufa ko mutanen kirki ne ko kuma al'amarin su kane yake. Mala ya ce wal Kufatu, ita Kufa in ba santa ba, allati ita ce wadda da'a Aliyun ala ahliha. Sayyidina Ali da kai ne yayi addu'a akan mutanenta, kenan Allah ya saukar da bala'i ma akan su. Mun fahimta ko? Eh. Wal Kufatu, mala ya ce Kufa ha allati ita ce wadda gadara ahluha bil Hasan bin Ali. Hasan dan Sayyidina Ali, can ne an kai da shi. Can Kufa, can ne an kai da shi. Kai mala ya ce wal Kufa, ita Kufa allati wadda naqaba ahluha al ahad, mutane sun ka walwale alƙawalin da sun kai ma'a Muslim bin Aqil, wanda sun ka kulla shi ga Muslim dan Aqil, sun ka walwale wannan alƙawalin. Mala ya ce wa akhiran, abu na ƙarshe, amma walaysa akhiran, ba ho shine ƙarshe ba inda za a tajiranto al'amarin Kufa ba. Mun fahimta ko? Yace kai al-Kufa he ma ya ƙara. Al-Kufatu Kufa ma allati qatala ahluha Husaini bin Ali, Husaini, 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 can ne an kashe shi. Al-Kufatu mala ya ce Kufa allati ita ce wadda lam tarda biwalin abadan, su ha abada ba za su yarda da wani jagora ba, ha abada ba su yarda da jagora yan kai musu. Mala ya ce idza ashe izan to ashe azalu Uthmanu li ulaika wulati, da Allah sabke waɗancan mutanen da Sayyidina Usman yayi, ai la yu'tabaru, bai kamata a lura da cewa mab'anan fihim, bai dace a soke su ba su wanda an sabke. Mun fahimta? Dan an sabke su bai kamata a soke su a ce kai akwai yalla gadara ta suke yi shi sa an sabke su. Yalla mun fahimta? Da shi ne malacin sabke su da an kai bai kamata wannan a lura da cewa abin ya kasance suka gare su ba. Malai ce bal in ma suka za ka yi ya kasance maba'anan fil Madina, sai in Madina ta zaka suka, sai in Madina ta zaka suka allati wullu alaiha, ga wata jibinta akai, sai in Madina zaka suka, saboda ita a shugaba ko ba haka ba, ita ke jagoranci kenan, kana ne ita ba san da ya kamata tura ba, ita za ka a'a, akwai dalilin da yasa lalle Kufa ta a bincike ta. Malai ce summa hal athbata haula'i wulatu, washin ya tabbata ma ka bincika eske ya tabbata kafa'atahum amla, ka bincika wai eske da an ka jayake su da can an ka sabke su, eske an samu wasu irinsu, eske an samu irinsu, shine malai ke kartar da kai, eske ya tabbata cewa ma an samu wasu irinsu wanda sun kamar gurbin su ba samu ba. Malai ce to dan haka waɗanda da an ka sabke kar ka zarge su. Malai ce sana'ati sata'ati sha'abinan shahadatu ahli ilmi fi ulaika alwulat, shaidodi za su zo daga ma'abuta ilimi dangane da waɗanga mutane wanda Sayyidina Usman ya jagorantar da su, dan san da mutanen kirki ne, sabke su da an kai akwai dalili. Eh, ba wai dan ba ai Sayyidina Umar mun gani ya ce in kun zaɓi Sa'ad bin Abi Waqqas ya dace, saboda na sabke shi daga Kufa ba wai yaudara ba ne yayi, kun ba bai cancanta ba ne, in akwai dalilin da yasa an sabke shi. Amma in za ku sanya shi zan shi shugaba amirul mu'minin ya dace da wurin. To ashe da an sabke mutum daga wurin ba wai aibi ba ne yasa a sabke shi. To abin da malaki so ya karantar da mu kenan, waɗanda da an sabke kar ka zarge su ka ce ba mutanen kirki ba ne, za a samu shaidodi na ma'abuta ilimi dangane da su. Allazina wallahum Uthman, da Sayyidina Uthman ya shibintar da su, balantana wai a zarge shi a ce ya kawo dangi ne ba su cancanta ba kaza kaza. Ma'abuta ilimi za su karantar da kai waɗanda da Sayyidina Uthman ya jibinta sun dace ne. Ashe wannan yana karantar da mu in Allah baka wata matsaya Ga wanda su ma suna son irin wannan wurin, kuma ga wani wanka ko ƙananka ko ɗanka, kai har ga Allah ka san ya dace, kuma ya yi waɗanga dacewa, to a bar shi jagoranci al'umma. Mun fahimta? In wani zai zargin ka can, ka bar ta zargin ka. Dama annabi ma an zarge shi, ballantana wanda ba shi ba. To duk rashin karatun addini na sai ga ana ta sharbe. Na'am. Mala ya ce summa yuqalu kadhalika. To har yanzu ga abin da maharu mala ya ce ake faɗa, wanda ma ya kamata a faɗa. Yace inna Aliya bin Abi Talib, Sayyidina Ali da kai ne, abin da ma ya kamata a faɗa kenan, bar ma zancen Sayyidina Usman, ko ka ɗauko Sayyidina Ali, wanda ku masu suka Sayyidina Usman daman saboda Sayyidina Ali ne, kuna gan Sayyidina Ali shine dace, ko dan haka ba ku san duk wani wanda ba shi ba. To abin da kuke zargin Sayyidina Usman, bari a gani Sayyidina Ali ya taba aikata shi ko bai aikata shi ba. Mun fahimta? Bari mu gani shi Sayyidina Ali da ya zama jagoran al'umman musulmi, ya sai ya dangi ne ko bai sai ya ba? Shi ne malam zai karantar da mu. Yace inna Ali bin Abi Talib, Sayyidina Ali, wallahi aqaribahu, ya jibintar da dangin shi, ya jibintar da dangi ne. Lam mala ya ka lamba 3, ibe ga ta nan. Yace wallahi Abdullahi wa Ubaidullahi wa Thaqam wa Tamam, duka wannan mutum huɗu abna'il Abbas, duk ɗayan sayyidina Abbas ne. Akwai Rabi'a bin Muhammad, Rabi ko Rabi, afwan, akwai Rabibahu, kai Rabibahu agola ne, agola ne shi Sayyidina Ali abin awo Sayyidina Ali Muhammad bin Abi Bakarin. Bayan shi akwai ɗayya tai ɗayya shi ana kiran shi Abdurrahman bin Ubaira. Kaga ya ce Ibnu ukhtihi Ummu Hani, dan da Ummu Hani ne ya Sayyidina Ali. To Sayyidina Ali shi ma bai sa dangi ne ba. In suka za kai Sayyidina Usman, Ali za ka bari kenan ya gani. Mali ya ce amma da ya jagorantar da su, walam yanqim alaihi ahadun, ba wanda ya zarge shi, saboda aikin ƙwarai na ai cancanta ce ake dibi. Yalla mun fahimta, wanda ya cancanta a sashi a sashi. In ka ce kai ka saurari zargin mutane, wahala kawai za ka yi. Duk wanda kaga ya dace ga wuri, ya dace sai ya shi. Mun fahimta ko? To shine kaga ya ce ba wani wanda ya zarge shi. Yace hakan ma masu karatu, ya ce wala nanqimu alaihi nahnu aidan, mu ma kanmu ba za mu zarge shi ba. Duk mai karatu ba zai zargi mutum ba in dai ya abin da ya yi abin da ya dace. Eh, amma in ka ce zargin mutane za ni in ni kaza za a ta zargi na, to wannan wahala kawai za ka yi. Yace li anna hadha al-amra, saboda shi wannan al'amari na Sayyidina Ali ya jibintar da ƴan uwan shi, wa huwa tawalliyatu Uthman li aqaribi, ai shine jibintar da Sayyidina Usman ya ga dangi ne shi ma. Mun fahimta ko? Wa li anna hadha al-amr, saboda shi wannan al'amari, huwa tawliyatu Uthman li aqaribi, shine jibintar da Sayyidina Usman da ya jawo dangi ne ya jibintar da su, shine fa abin zargi ga mutane. Yace allazi yanqimuhu ala Uthman, wanda ake zargi ne ga Usman, shine fa kawai daga cikin zargin da mutane suke mishi. Mala ya ce allazi yanqimuhu ala Uthman, duk wanda zai zargin shi akan Sayyidina Usman, duk wanda zai zargi wannan abu ga Sayyidina Usman, to mala ya ce isnani, mutum biyu ne, mutum biyu ne zaka zargin su, zaka sayyawa. Da mun babu na uku. Na farko ya ce in ma sunniyun, ko zan cikin Ahlus sunna, ya ce wa in ma shi'iyyun, ko cikin yan shi'a. To malam zai mana tafsiri. Yace fa amma shi'iyyun, shi dan shi'a, fa yuraddu alaihi, abin da za a mayar da raddi akai ne, daman shi mutumin banza ne, baya ƙaunar Sayyidina Uthman, shi yasa ga raddin da za a mai san mishi. Yace bi anna Ali bin Abi Talib wallahi aqaribahu aidan. In kace ka zargi Sayyidina Usman kai dan shi'a ya kawo dange ne cikin gwamnati tai, to baka da labari kai dan shi'a, Sayyidina Ali shi ma ya kawo dangin shi cikin gwamnatin shi. Fal amru sawa'un, duka al'amari daidai daidai ne. Sayyidina Ali ya sai ya dange ne, shi ma Usman ya sai dange ne. Yace to fa idza kanat tawliyatu Uthman li aqaribihi, iya kasance abin nan jagorantin Sayyidina Usman ya ba dange ne, ta'uddu ana laysa fasu mub'anan alaihi, ya kasance suka gare shi har ana aibanta shi. Yace to fa kazalika, haka ne tawliyatu Aliyu jagorancin da Ali ya ba dange la qaribi da dange ne, labudda shi ma ba makawa an takuna mat'ana alai, ko ba haka ba? Ba makawa shi ma ya kasance suka gare shi. In dai za ku soki sayyidina Uthman ya kawo dange ne, to Sayyidina Ali shi ma kenan za ku zarge shi. Yace fa abin nan, fa illam takun mut'anan ala Ali, in ko bai zan suka ba ga Sayyidina Ali, fa laysat bi mut'anin ala Uthman, ko har abada ba zai kasance abin suka ba da sayyidina Uthman. Yalla mun fahimta. Mala ya ce bal kabari innal ladhina wallahum Uthman, bar ma ka ji kai dan shi da baka labari, ba san tarihin addini ba. Waɗanga wanda Sayyidina Usman ya jibintar da su ya ba su aiki, mala ya ce afdalu min alladhina wallahum Ali, sun yi falala fiye da mutanen Sayyidina Ali ya ba aiki, radiyallahu anhum ajma'in, gaba ɗayan su Allah shirya da su. Mala ya ce bistisna'i Abdullah bin Abbas, in banda Abdullah da Abbas, shi kam shi ne zaka ɗebewa, amma duk ragowar su waɗancan wanda Uthman ya jagorantar sun yi wanda Sayyidina Ali ya jagorantar, in banda Abdullah da Abbas, shi wannan al-ma'ruf ne la yu'arraf. To in dan shi'a ne dama haka ne zaka bashi, zaka mai san mai raddi. To in Ahlus sunna ne fa, ya ce wa amma idza kana alladhi yunkiru ala Uthman radiyallahu anhu sunniyan, in ku Ahlus sunna ne yake inkari, yake kyama abin da sayyidina Uthman yayi na cewa yayi son rai ya kawo dange ne, fa yuqalu lahu, to ga abin da zaka faɗa gare shi, anta baina amrayni ithnaini, kai wannan zargin da kake yi ko kuma wannan kyama da kake yi tsakanin abu guda biyu ne, kai Ahlus sunna abin da za mu kyauta masa to kenan. Ahaduhuma, ɗaya daga cikin su, ay yakuna Uthman radiyallahu anhu, abin da za mu kyauta maka zato kai, abin da zaka zargin Sayyidina Usman shine wallahum mahabbatan lahum, abin da zaka zaton a Usman dai yana son su ne kawai ya jagoranta da su. Mun fahimta ko? Ya jibintar da su ne, ya jagorantar da su ne me saboda yana son su. Walam yakunu ahlan liwilayati, ba su kasance sun cancanta ba, amma kawai soyayya ce yasa yayi mi ya jagorantar da su. Abu na biyu, sanihima, abu na biyu, an taqula, shine zaka faɗi cewa inna Uthman kana yazunnu annahum yastahiquna alwilayat. Abinda zaka muke zaton ka kai Ahlus sunna, zaka zaci cewa to watakila shi Usman da ya asa su akan jagoranci, yazunnu yana zaton annahum su waɗanga da jibinta yastahiquna wilayata, sun cancanta ne. Shi abin da yake zato kenan, sun cancanta. Walidhalika wallahum, dan haka ya jibintar da su. To malai ce kaga ko ga magana ta farko ko ta bigga, wal asalu ihsanu dhanni, duka wannan kyautata zato ne, ko ba haka ba? Kai ahli suna mun san kyautata zatonka, kai abin da kake zato ga Usman kenan. To in ma haka ne, misali Usman ya jibintar da su saboda yana son su, kaga soyayya ai ba aibi bace. Ko a shi zato ne ya aza sun cancanta, ashe ba su cancanta ba, duka ai wannan kyautata zato ne, ko ba haka ba? Eh, wane ina so ne ni sai ya ba mamaki ina yi magana a shi wani a ina zaton ya iya na, ashe kun bai iya ba. To malai ce kaga duka ɗaya daga cikin wannan dai ihsanu dhanni bi amsali Uthman radiyallahu anhu, duka wannan kyautata zato ne a cikin irin wannan abu Sayyidina Usman ya aikata. Summa ba da zalika, sannan bayan wannan mala ya ce duka dai kullihi dukkanin shi, nanzuru za mu yin dubi bi sirati ulaikal wila'i, za mu tsaya mu yi dubi, mala ya ce fi sirati, a cikin sira tarihi na ulaikal wila'i, waɗanga da an ka jibintar da su an ka ba su aiki, za mu yi bibiye su, washin ma akwai abin suka cikin lamarin su. Hatta wannan fahimta ta Ahlus sunna, misali mala ya kawo na wai kama in ma a kaddara wanda cikin Ahlus sunna ya dan yi inkari, ya dan muna zato ga Sayyidina Usman, amma ƙara hirkasan mai komi dai ya san da awo sun cancanta ne. To balantana dan shi'a wanda zai aibanta Sayyidina Usman. Mala ce dan haka a summa ba'da zalika kulli, sannan bayan wannan duka bayani da mun kai muku, nanzuru za mu yi dubi fi siri ula'ikal wulati, za mu yi dubi dangane da tarihi waɗanga mutane, allazina waɗanda wallahum Uthman, wanda Sayyidina Usman ya jibintar da su. To.
Malati yanzu wa hadhihi shahadatu ahli ilmi fi ulaika alwala'i, shaidodi ne za mu gani na ma'abuta ilimi dangane da waɗanga mutane mutum biyar wanda Sayyidina Usman ya jibintar da su. Labarin su filla filla sai darasi na gaba insha Allah. Yake nan darasi na gaba na 22 ko? Eh, amma darasin yana kuskure na 23 na zata shi. In rubuta sai in ga bara ba haka ba. Yana abin makaranta daidai, Allah ba mu lada, kuskure Allah ya gafarta mana, ya ɗebe cikin zuciyoyin bayinsa. Kenan wanda sun kaɗai jinkirin zawa su yi hankuri saboda ai sauran suka huta ne aka yi karatun. Ya Allah, bayan ka muke, Allah ka san bukatocin mu na alkhairi, Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Duk musulmin da a cikin halin kakanika, Allah ka mana doki, Allah ka mana doki. Allah ka gafarta mana, ka gafarta mu iyayenmu, ka gafarta mu iyayen iyayenmu. Duk musulmin da sun ka riga mu, Allah ka sa sun huta. Mu da mun kai sarwa, Allah ya kyauta mu koman mu. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا اغفر لنا ذنوبنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا اغفر لنا ذنوبنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. Allah ka zauna da mu lafiya cikin wannan ƙasar tamu da sauran ƙasashe na musulmi gaba ɗaya. Ya Allah, ƴan uwa musulmi wanda ake azabtar da su ƙasar Palestine da sauran ƙasashe na duniya, Allah kawo musu ɗauki, Allah kawo musu ɗauki. Allah ka amintar da mu cikin wannan ƙasar tamu da sauran ƙasashe na musulmi gaba ɗaya. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك إنك أنت الوهاب. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك التواب الرحيم. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.